Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 15 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tafiya ya cikin rawar jiki zai ɗauki akwatin. Babba ya ce, "Kul Aliyu, kada ka sake in ga hannunka ya kai ga kayan nan. Babu inda za a je da su, a nan za a bar su zuwa jibi. In ya so ka sanar da ‘'yan uwa ko mutum ɗaya ne sai a zo a je a kai kayan tare da Bilkisu." Har ta sa ƙafarta a waje tana shirin fita ta jiyo da ƙarfi jin abin da babba ke faɗa. "Malam, me naji kana faɗa ne?" "Abin da duk kunnen ki ya jiyo miki, kuma maza ki fice min daga gani a ɗakin nan." Fita ta ranta ɓace ta tsaya a bakin ƙofar tana zazzaga masifa ita kaɗai a wajen. Babban ne ya ce da su Usman su riƙe shi, yana so ya shiga ban ɗaki. Suka bar ta a can tana ta kumfar baki. Wannan ranar kusan a ƙofar ɗakin ta wani tana zazzaga masifa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, tana neman wanda zai kula ta. Sai aka yi sa'a ta babba halin da ke biye mata bai ce da ita uffan ba, ya shirya ya wuce masallaci wajen sallarsa ta Juma'a. Bayan sun dawo, Nuruddin ya nufi ɓangaren da ake gyara masa cike da farin ciki, duk da kuwa zuciyarsa daskare take da damuwa kala-kala. Ba kaɗan tsarin ɓangaren nasa ya burge shi ba, barin maganin kicin ɗinsa da ban ɗaki ba a waje suke ba. Hakan ya matuƙar yi mishi daɗi a rai. Tuna an kammala komai, fenti ne kurin ya rage. Sai wayarin ɗin wutan nefa da ba a yi ba, su ma akwai komai a ƙasa. Nan da kwanaki za a ƙarasa kammalawa. Ya jinjina a ƙoƙarin mahaifin nasa sosai tare da yi mishi godiya da addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya da tsawon rai. Yaya Hauwa kuwa duk iya dabarunta da kinibibin da za ta yi wajen ganin kayan sun da hannunta ta yi, amma ta kasa samun nasara saboda yanda babba ya kasa ya tsare. Daga ƙarshe ma cewa ya kar wanda ya kuma tako masa da sunan ya zo ganin lefe, saboda gobe za a kai lefen. Anan ma ta so ta yi masifa amma ta yi shiru don ta ga take-taken yanzu babba daidai yake da ita. Kaɗan yake jira ya mata rashin mutunci, shi yasa ta amince da abin da ya ce. Gashi ta gama zagaye unguwa da makota zuwa ga lefen ɗanta. Ta koma, sai dai duk wacce ta zo ganin lefe sai ta ce mata an rufe. Haka suka fita kowa da kalar tsegumin da yake yi akan ta aika musu su zo ganin lefe kuma ta ce an rufe. Kila ba wani abun a zuwa gani ɗan nata yi ba, shi yasa ta kasa nuna musu gayan. Gudun kar ta yi abun kunya. Duk waɗannan surutai da ake suna dawowa kunnuwanta, wanda hakan yi matuƙar ɓata mata rai. Kwafa ta haɗe da cije baki tana girgiza kafa daga zaunen da take kafin ta ce, "Wallahi malam ka yi da gwana, sai ka ce wannan abin da ka yi min da baka yi shi ba. Yanzu ba ni da lokacin ka, amma ka bari idan na gama da wannan figaggiyar yarinyar da za a kawo zan da kanka. A lokacin za ka gane cewa ka tafka babban kuskure." Ita kaɗai take surutanta a ɗaki wanda abin har ya riga da ya zame mata jiki. Sallaman Nuruddin ta jiyo a bakin ƙofa, tana hango yana cire takalminsa kafin ya shigo. Ciki ciki ta amsa masa sallamar don yanzu ga baki ɗaya ta mai da laifin a kansa ta ɗora. Waje ya nema ya zauna, ita kuma ta juyar da kai gefe. Ya sunkuyar da kansa a ƙasa cikin damuwa kafin ya ɗago haɗe da cewa, "Innan barka da yamma." "Yauwa," ta faɗa a daƙile ba tare da ta jiyo ta kalle shi ba. "Innan mu, don Allah ki daina wannan fushin. In ba so kike yin faɗa cikin fushin Allah ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki faɗa min duk abin da kike so zan yi miki. Amma dan Allah ki daina wannan fushin da ni." Jin abin da ya ce ya sa ta ɗan yi ajiyar zuciya ɗan juyowa ta ce, "Da abin da nake so za ka yi min?" Cikin rawar murya ya ce, "I, zan yi miki in dai ba saɓa Allah ba ne." Ya faɗa yana murmushi. Ya faɗa yana murmushi domin ganin ta faɗaɗa murmushinta. Sannan ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba zan sa ka saɓa wa Allah ba. So nake yi ka nuna min cewa ni mahaifiyarka ce. Ka ɗauko lefen can ya dawo ɗakin nan saboda na gaji da abin gori da kunya da maƙwabta ke yi min. Yanzu fi sabilillahi in ba mahaifinka da iya yi ba, ina ruwansa da harkar mata? Ina lefe sha'aninmu na mata da zai ce a wani ajiye shi a ɗakinsa ya kane kane? Ni ma ina so in gwada wa duniya jarumta da ɗana. Ina so in gwada wa duniya jarumtar da ɗana yi, amma ga baki ɗaya ya zo ya hana. Amma mu na ga nan da can ɗin ai duk ɗaya ne, kuma ai kayan gobe ma za a kai su tunda har an sanar da ita ta faɗa wa iyayenta."
To shikenan, tashi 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 ka tafi. Domin ka sanar da ita ko? Ka sanar da ita sai mu yi. Ina ni na haife ka kuma na faɗa maka kayan nan wasu ƴan uwana duka ba su gani ba. Sai faman yaɓa mun magana suke yi akan hakan. Ai shikenan ka kyauta tunda so kake yi na zama abin da ake nuna a unguwa. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Babban burinta a ce kayan nan sun dawo ɗakinta dan ta ɗau alhashin za ta ɗebe rabi ne. Ta ci alwashin sai ta zabge rabi ta bar mata rabi. Nan ba za ta yarda ba a ce kura da shan bugu, gardi da kwacewa. Ita da ɗanta a ce wata ta fita moriya da shi tun ba a je ko ina ba. Sau biyar kwaɗai ya taɓa siya mata atamfa, amma gashi kusan kala 20 da wani abin ya haɗawa wacce zai aura. Shiru ya yi cike da mamakin me abin kuka a nan da har mahaifiyarta za ta fashe da kuka. Cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri inna, bari na kira yarinyar na faɗa mata cewa an fasa kawo lefen gobe. Shikenan aka yi miki? Da sauri ta ce, i yayi, kira ta yanzu a gabana ka faɗa mata. Ba musu ya ciro wayar sai ya kira Rashida. Bugu ɗaya ta ɗaga haɗe da cewa, hello malami na. Cikin jin daɗin sauraron muryar ta ya ce, ya Habibti, ya kike, kina lafiya? Lafiya lau, ya na ji muryar ka ba yanda na san ta ba, ko kana kewata ne? Ta ƙare zancen cike da zolaya tana dariya. Murmushi ya yi shi ma haɗe da kallon mahaifiyar tasa da ta kafe shi da idanuwa tana harara. Suna haɗa idanuwa ta ɗaure fuska tare da kau da kanta gefe. Murmushi ya saka mata sannan ya ce, sosai Habibti, I really miss you. Murmushi ta yi don ta ji fa me yake faɗa. Yana nufi saboda duk ƙananan kalmomin nan na soyayya ya fara koya mata su, kuma tana saurin fahimta da kuma haddacewa. Matsalar ta ɗaya, ba ta iya rubuta balle ta karanta, sai dai idan a jamu za a rubuta mata. Sanin har zuwa lokacin tana kan layi ya sa ya ci gaba da cewa, Habibti, zancen kawo lefen da za a kawo gobe. Allah sa baki faɗa wa su Umma ba. Idan kuma kin faɗa musu, ki faɗa musu cewa sai ranar Litinin za a kawo saboda wani dalili, kin ji? To shikenan, dama ban faɗa ba. Yau nake tunani na faɗa musu, don haka babu matsala. Yawwa, na gode, sai an jima idan na kira. Daga haka ya kashe wayar yana kallon Umma da farin ciki kwance akan fuskarta. Ta ce, to ko kai fa yanzu kaga sai a ɗauko lefen a kawo zuwa gobe 'yan uwana su gani, sai a tsaida waɗanda za su je su kai kayan ko? Haka ne innan mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kirikiri ta wani mi da baki ba tare da ta amsa masa da amin ba. Dan ita kan ba ta fatan ya zauna da yarinyar na, ballantana ta fatan wani alkhairi a tsakaninsu. Miƙewa ya zai fita, ta biyo bayan sa haɗe da cewa, na ce babu ɗan wani abu a hannunka ne? Ka san kullum mahaifin nan naka na nan zaune waje guda, sai abin da 'yan dubiya suka bashi. Ɗan tanadin da ya kuma ya lalata shi wajen wannan ginin wahalar. Bai ce komai ba ya sa hannu a aljihu ya ciro 300 a aljihunsa ya miƙa mata haɗe da cewa, ki yi haƙuri da wannan innarmu. Shi ne kaɗai ya rage min. Karɓa ta ta saka a haɓar zaninta ta ɗaure tana biye da shi har waje. Ta ce, ba laifi, Allah ya yi albarka. Amin innanmu. Inna Bilkisu ce ta ƙaraso wajen riƙe da leda irin polybag ɗin nan tana murmushi. A'a Malam Nuruddin, fita za a yi? Ta faɗa ba tare da ta kalli gefen da ya Hauwa take ba. Cikin sakin fuska da girmama ya ce, yi inna, fita zan yi. Yanzu nan ina yini? Lafiya lau yaron kirki, dama saƙo ne ɗan uwanka Salima da Karima suka aiko da shi. Suka ce a kawo maka ka ƙara a lefe. Washe baki yana kallon mahaifiyarsa. Da tunda ta ga Inna Bilkisu ta ƙaraso wajen ta ɗauke kai za ta juya. Karɓar ledar ya tare da komawa cikin rumfar ɗakin mahaifiyarta sai ja tabarma ɗaya zazzage kayan cike da mamaki ya ce, kai Inna Bilkisu, ki ce hidima na ɗora 'yan uwan na wannan irin abun arziki har ina. Gaskiya na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Allah ya saka musu da alkhairi. Amin ya rabba, ai ba komai, yi wa kai ne. Sai dai ka yi haƙuri, abun ba yawa, ka san 'ya'ya mata ne ba su saba karɓa ba, sai dai ba su saba bayarwa ba, sai dai su karɓa. Murmushi yana kallon mahaifiyar tasa da tabbas ya san magana ce Inna Bilkisun ta sakar mata, amma hankalinta na wajen kallon kayan da suka rima suka aiko da su. Atamfa biyu, sai sarƙoƙi kala biyar da jaka riban dozin biyu da kuma huluna na sawa masu kyau ƙwara biyar. Murmushi Inna Bilki ta gani yadda ya Hauwa ta saki baki, sannan ta sake fito da wasu bugaggun shaddodi irin waɗanda ake yi wa rini har guda biyu. Ta sake miƙa masa ta ce, ni ma ga tawa gudunmuwar.
A ƙara wa 'yata da su. Allah ya sanya alkhairi kuma ya ƙara buɗi. Allah ya kauda idon maƙiya. Tana gama faɗa ta juya ta yi tafiyar ta don gurinta ya gama cika. Damuwar da take so ta gani a fuskar Yaya Hauwa, takaici da take son ta tusa mata a rai, ta gani ƙarara akan fuskarta kuma ta ji daɗi. Godiya dinga yi mata yana faɗin Allah ya bar zumunci. Kafin ya juyo wajen mahaifiyar tasa, amma ga mamakin sai ya ga ta yi fuhu ta bar wajen. Ranta a ɓace. Kwashe kayan ya yi nufi wajen Baffa da su yana mai yaba ƙoƙarin 'yan uwan nasa. Sun yi mishi abin da kaf dangi babu wanda ya yi tunanin yi masa, kuma ya ji daɗi sosai. Haka shi ma Baffa cike da jin daɗi ya ta sanya musu albarka. Yaya Hauwa ta ci alwashin cewa ko da an sa kayan alifan ɗanta sai ta ciro su a gaban Bilkisu ta sa musu kalanzir, ta ƙyasta musu ashana ta ƙone su. Ita ba a yi mahalukin da ya isa ya nuna mata cewa ita da ɗanta gajiyayyu ba ne, balle a ce za a yi mata wani taimako har a yi mata gori a gabanta. Allah Allah ta dinga yi gobe ta yi kayan su da hannunta don ta gwada wa Inna Bilkisu ita bata isa ba. Amma kash, ko da ƙarfe 10 na safe ya Habba ya sa an kira masa wani maƙocinsa da ke da mota a gwab irin ta haya ɗin nan, ya ce da Baffa Usman da kuma Baffa Ali su je su kai kayan. Babu buƙatar sai an kwashi ayarin mata an je an wani kai lefe domin a ɗora wa mutane hidima. Duk yanda Baffa Ali ya so zagayawa ya zo ya sanar da Yaya Hauwa, abin ya ci tura. Dan Baffa zaunar da shi ya cikin ɗaki ya ce kar ya kuskura ya tashi har sai an gama kammala komai. Baffa Usman shi ya kwashe kayan yana kaiwa cikin mota, yana dariyar yadda ya ga Baffa Ali na faman mulmi da kafafuwa. Yana son tashi amma Baffa ya hana shi. Bayan an gama kaf Baffa ya ciro 10,000 a ƙarƙashin katifar da yake kwance. Ya ba Baffa Ali ya ce idan sun kai lefen su bayar a sayi kayan da ake kaiwa a al'adance. Kallon Baffa Ali ya haɗe da cewa tashi ku tafi, kuma wallahi kar ka sake in ga ka nufi cikin gidan nan. Ina kallon ka babban kwabo kawai. Bai ce komai ba ya miƙe ya fita yana waiwayen cikin gidan. Ji yake yi har wani cizon sa maganar ke yi, amma Baffa ya kasa ya tsare. Ga kuma Baffa Usman biye da shi yana gimtse dariyar da ke cinsa. Kamar yaro haka ya dinga kumbura-kumbura suka bar ƙofar gidan. Hamdala Baffa ya yi kafin nan ya tura Yusufa da ya hango zai shiga cikin gidan ya ce ya kira masa Yaya Hauwa. Da gunguni ta shigo cikin ɗakin tare da yin tsaye bakin ƙofa. Fuskar nan ba annuri ko kaɗan saboda fushin da take yi da shi akan abin da ya mata. Ta ce ga ni lafiya? Shi kam dariya ma ta bashi ganin yadda take cika tana batsewa akan ɗan ƙaramin abin da ya faru tun kwana 2 da suka wuce. To ina da wannan zancen kuma? Dan ya san bata san me ya faru ba, shi yasa ya ce gara ya faɗa mata da kanshi da a ce ta ji a wani wajen. Wannan dalilin ma yasa ya hana Baffa Ali komawa cikin gidan dan ya san halinsa tsaf zai iya ƙarawa wutar fetur. Cikin tsokana ya ce haba Hauwa, wannan irin cika da batsewa da kike haka sai ka ce ba uwar ango ba. Ya haƙuri zo mu yi magana, fushi ba naki ba ne kin ji. Malam ni fa ina da aiki a cikin gida, in zaka faɗa min abin da zaka faɗa to ka faɗa don sauri nake yi. To ya haƙuri ki shigo mana. Ba dan taso ba haka ta karaso cikin ɗakin ta yi masa tsaye ke kama kai. Murmushi ya yi sannan ya ce dama zancen lefen nan ne. Bai ƙarasa ba ta ce sai aka yi ne. Ai jiya mun riga mun gama magana da yaro na. Ba za a kai shi yau ba sai gobe. Na haka ni ma ina da haƙƙi da ɗana. Yau na kira 'yan uwana a ba mu lefe su ma su gani. Daga nan za mu fidda waɗanda za su je su kai kayan goben Allah ya kai mu. Dan wallahi ba za a je da kowace shegiya a cikin gidan nan ba. Na ji kana kawo min wasu kalar dangi. Ehe. Baki buɗe Baffa ke kallon ta har ta dasa aya kafin ya ce ikon Allah. Wai ke kan Hauwa yaushe za ki yi hankali ne? Me amfanin maido da hannun agogo baya da kike yi yanzu? Bayan da yarda Allah na san lefen nan da kike magana har ya kusa isa inda ya kamata. Na Allah ki dinga tunani kina rage fitina. Domin in mu ne yau a duniya gobe ba mu ba ne. Mutuwa na tare da mu a koda yaushe. Saboda haka mu zama masu haƙuri. Bai rufe baki ba ya ga ta juya da ƙarfi tana kallon inda aka ajiye akwatuna. Haɗe da lailayo ashar ta lula saboda ganin wurin da ta yi wayan. Shi ya tabbatar mata da abin da yake faɗa gaskiya ne. Dole dole mana ya riga da ya san haka sai ta faru. Na haka ya gyara kafafuwansa haɗe da miƙe su. Ya kwanciyarsa abinsa.
Masifa ta dinga zazzagawa haɗe da miyagun kalamai. Tana bubbuga abubuwan da ke cikin ɗakin tamkar wata mahaukaciya. Iya tamkar bai san tana yi ba har ta gaji don kanta ta bari. Amma yinin ranar mutanen gidan manya da yara sun sha zagi. Shi kuwa Nuruddin da mahaifinsa sun sha tsiya da miyagun kalamai kala-kala. Kirikiri kai ka ce ba ɗanta da mijinta ba ne. Ya yi mata rantsuwa yana magiya akan bai san da Baffa da su Baffa Usman sun je kai lefen ba. Ya fi a ƙirga amma fir ta ki yarda saboda tsoron fushinta. Ka dinga yi mata yana roƙonta amma ta ce ya fice daga ɗakin, ba ta son ganin sa. Ita ma saboda takaici da baƙin cikin rashin cikar muradinta har da ƙwalla ta yi tana tsinewa yarinya albarka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.